نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, ina mana barka da wannan yammaci mai albarka, 26 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 15 ga wata na uku, shekara ta 2026, domin ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma, kamar yadda muka saba a kowane yammaci na Ramadan. Yau shine ranar ƙarshe na rufe wannan karatu na Ramadan. Ko da yake karatun tafsiri da muke gabatarwa a wannan majalisa mai albarka yana ci gaba har ya zuwa bayan Ramadan a kowane yammaci na Lahadi a wannan masallaci mai albarka, mukan ci gaba da gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma. Abinda muka gabatar a cikin wannan wata mai albarka, Allah ya karɓa mana, ya sanya mana a mizani. Ga mu a bakin ganga, sannu-sannu za mu kai ga ƙarshen ayoyi da suka sawwaƙa mu karance su. Muna roƙon Allah ya mana gamin katar a cikin abin da za mu karanci, ya sa mu fahimci daidai, mu fassara daidai, mu aiwatar da daidai. A jiya mun dasa aya a kan lamba 30 daidai. A yau matashiyar karatunmu aya ta 31, faɗar Allah Maɗaukakin sarki, walau anna qur'anan suyirat bihi aljibal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى، بل لله الأمر جميعا. أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا. ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة أو تحل قريبا من دارهم حتى يأتي وعد الله. إن الله لا يخلف الميعاد. ولقد استهزئ برسل من قبلك فأمليت للذين كفروا ثم أخذتهم فكيف كان عقاب.
Hasbuk. Ubangiji ke cewa, walau anna qur'anan suyirat bihi aljibal, ko da a ce akwai wani alqur'ani da zai sa duwatsu su motsa, Daga inda suke, ya sa duwatsu su girgiza daga inda suke, ƙasa ta tsage. Da a ce akwai wani alƙur'ani, sai ya ce au qutti'at bihi al-ardu au kullima bihi al-mauta. Da a ce akwai wani alƙur'ani da zai sa matattu su yi magana. Ababa nawa kenan? Uku. Da akwai wani alƙur'ani da zai sa duwatsu su motsa daga inda suke, ma'ana daga inda Ubangiji ya turke su, ya sa ƙasa ta tsatsage, ya sa matattu su yi magana. Da zai kasance wannan alƙur'ani da aka saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine da akwai, da wannan alƙur'ani zai zamo. Malamai suka ce littattafai da suka gabaci alƙur'ani mai girma kamar su Zabura da Linjila da makamancinsu, dukkansu baki ɗaya suna ɗaukan sunan alƙur'ani. Zabura akan ce da shi alƙur'ani. Dalili suka ce ga hadisi da aka samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa haddathana Abdurrazzaq haddathana Ma'mar an Hammam قال هذا ما حدثنا أبو هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خففت على داود القراءة، خففت على داود القراءة، فكان يأمر بدايته أن تسرج، فكان يقرأ القرآن. نني محل الشاهد يتي فكان يقرأ القرآن من قبل أن تسرج دابته، فكان يأمر بدابته أن تسرج، فكان يقرأ القرآن من قبل أن تسرج دابته، وكان لا يأكل إلا من عمل يده. Wannan hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa daga Abu Huraira ya ce khuffifat ala Dawud alqira'a, an sawwaƙe wa annabin Allah Dawud alaihi salam karatu. Fakana ya'mur bidabatihi an tusraj, yakan ba da umarni a gyara masa abar hawarsa. Sai ya ce fakana yaqra'u alquran min qabli an tusraj dabatuhu, sai ya zauna yana tilawan alqur'ani kamin a gyara masa abin hawan nasa. Sai ya zauna yana tilawan alqur'ani. Yanzu abin tambaya, Annabi Dawud alaihi salam da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa ya gabaci wani? Dawud alaihi salam ya gabaci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ma'anar wannan ya riga annabi shuɗewa. Alƙur'ani gawa aka saukar? Ga manzon Allah. To shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a nan yake cewa fa kana yaqra'u alquran, ya kasance yakan karanci alqur'ani. Sai malamai suka ce ai az-zabura, ya kasance yakan karanci wato zabura. Ashe kenan littafin nasa bai suna wato az-zabur, akan iya kire wannan littafi da suna alqur'ani. Dalili saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wannan bayani cewa shi Annabi Dawud alaihi salam fa kana yaqra'u alquran. Allah ke cewa walau anna qur'anan suyirat bihi aljibal aw qutti'at bihi al-ard aw kullima bihi al-mauta.
Da za a samu wani alƙur'ani da zai sa duwatsu su gurgusa su motsa daga inda suke, ko ƙasa ta tsatsage, ko kuma matattu su yi magana, da zai kasance wannan alƙur'ani ne. Amma a cikin siyaƙin maganar Ubangiji, wato bai kira sunan wannan alƙur'ani ba. Malamai suka ce wato ishara, wato duk mutumin da ya fahimci farkon kalamin Ubangiji zuwa nan wurin yana fahimtan wato wannan alƙur'ani zai kasance. Kenan me aka goge a cikin siyaƙin maganar Ubangiji? Jawabi lau. An kawo lau amma sai ba a kawo jawabinsa ba. Shine malamai suka ce jawabi lau a nan wurin shine lakana hadha alquran, da ya kasance wannan littafi, ma'ana wannan alqur'ani da aka saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai ya ce bal lillahi al'amru jami'a, bal a'aha lillahi al'amru jami'a, dukkan al'amura na ga hannun Ubangiji. Idan Ubangiji ya so, duk abin da ya so shi ke faruwa. Idan Ubangiji ya so gurgusawan duwatsu daga inda aka turke su, za su gurgusa. Idan Ubangiji ya so matattu su yi magana, za su yi magana. Idan Ubangiji ya so tsatsagewar ƙasa, za ta tsatsage yanda Ubangiji ya so. Shine bal lillahi al'amru jami'a, dukkan al'amura na a hannun Ubangiji. Yanda Ubangiji ya so haka al'amari zai kasance. Yanda Ubangiji ya so haka al'amari zai kasance. Shi yasa malamai ke cewa wato ma sha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Abinda ya so zai kasantu, abinda bai so ba ba zai kasance ba. Wanda Ubangiji ya so ya shiryar da shi sai ya shiryu, wanda Ubangiji bai so shiryarsa ba sai ya saura a cikin batansa. Shine lillahi al'amru jami'a, duk abinda Ubangiji ya so shi ke kasancewa, kuma a yanda Ubangiji ya so. Ubangiji ya ci gaba da cewa afalam yay'asi alladhina amanu allau yasha'u Allahu lahadan nasa jami'a. Wai shin mutane masu imani ba su san cewa Ubangiji da ya so ya ga dama da ya shiryar da dukkan mutane ba? Da Ubangiji ya so ya ga dama sai ya sa dukkan mutane su shiryu, ba za a samu mushriki ko kafiri ƙwaya ɗaya a doron ƙasa ba. Yau samuwar haka, haka ɗin Ubangiji ya so ya gudanar da sunnar rayuwa a doron ƙasa. A samu mu'mini, a samu wanda ba mu'mini ba, a samu musulmi, a samu kafiri, a samu ɗan sunna, a samu ɗan bid'a. Haka Ubangiji ya sannanta rayuwa a doron ƙasa. Kuma dole al'amura su ci gaba da tafiya kamar haka. Wannan shine abin da Ubangiji ya tsara. Kamar yadda ganin daman Ubangiji ya tsara sunnar rayuwa a tsakanin mutane, a samu mai arziki, a samu talaka, a samu mawadata, a samu waɗanda ba su da komai. Kuma ya tsara a rayuwar mutane a samu masu ilimi, a samu waɗanda ba su da ilimi. Ya tsara a rayuwar mutane a samu azzalimai, akwai waɗanda ba azzalimai ba. Ma'ana a samu azzalimai, a samu waɗanda ba azzalimai ba. Da ya tsara tafiya ɗaya sai kaga ba za a ji daɗin rayuwar ba. Da Ubangiji ya tsara tafiya ɗaya, kowa ma mu'mini ne, ba za a ji daɗin tafiyar ba. Yau ni'ima ce babba kasancewanka musulmi kuma mu'mini. Idan ka tuna da wannan ni'ima da Ubangiji ya yi ma, Sai ka yi masa godiya, saboda idan ka waiga a dama ko hagu, za ka tsinti wasu daga cikin bayin Allah da ba mu'minai ba. Ashe ni'ima Ubangiji ya yi ma na kasancewanka mu'mini, na kasancewanka daga cikin mabiyan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To haka Ubangiji ya so ya tsaro tsarin tafiyar rayuwar. Haka kuma da Ubangiji ya sa dukkan mutane su zamo wadatattu, kowa na da wadatan kansa, da wa zai wa wani wato bauta? Da ba za a samu ba. Za ka mallaki arziki amma ba za ka ji daɗinsa ba. Yana daga cikin jin daɗin arziki da Ubangiji ya mallaka ma, ka ba da umarni a tashi a yi ma, ka yi hani a hannu. Kamar yadda Ubangiji da ya samar da mu a doron ƙasa, sai ya saukar da umarni da hani, saboda ya ga masu biye wa umarninsa, ya kuma ga waɗanda za su kangare, wato za su kangare su, wato su ƙi bin umarninsa. Da haka ake gane nagari, da haka ake gane waɗanda ba nagari ba. To Ubangiji haka ya so ya tsaro rayuwar duniya, wato ya shiryar da wasu kuma wato abin nan ya batar da wasu, ko ya rabu da wasu akan batan da suke kai. Da Ubangiji ya so, shine yake cewa, "Law sha'a lahadan nasa, law sha'a Allahu lahadan nasa jami'a." Da Allah ya so, da ya shiryar da mutane dukkan su baki ɗaya, kowa ya kasance wato musulmi kuma mu'mini mabiyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma Ubangiji ba haka ya so ba. Wala yazalu alladhina kafaru tusibuhum bima sana'u qari'atun aw tahillu qariban ko aw tahullu qariban min darihim. Ga abin da Ubangiji ya so, wala yazalu allazina kafaru, waɗanda suka kafirta ba za su gushe ba akan kafircin nasu, ma'ana suna ci gaba da kafircinsu har zuwa lokacin da tusibuhum bima sana'u qari'atun, narkon azaba ya faɗo a kansu da izinin Ubangiji kuma da umarninsa. Za su ci gaba da kafircinsu har ya zuwa lokacin da Ubangiji ya hukunta saukar azaba a kansu, saboda sun yi naci akan kafircin nasu. Ubangiji ya malalo da narkon azaba a kansu, a garin da suke, a mahallinsu, a wurin rayuwarsu. Aw tahullu qariban min darihim, ko Ubangiji ya sa narkon azaba ta faɗo wato kusa da su, ba a garin nasu ba, ba a inda suke ba, ba a mahallinsu ba. Duk wannan ganin daman Ubangiji ne. Ɗayan biyu, wanda Ubangiji ya so ya ga dama shi ke faruwa. Da a ce ya faɗo, wato narkon azaba ya faɗo a kansu, a garinsu, a mahallinsu, a gidajensu, a wuraren zamansu, da a ce ya faɗo a gefensu, a kan wasu, ko a, wato ko a filin Allah, dajin Allah. A cikin biyun, a cikin wanne suka samu sassauci ga Ubangiji? Ko shakka babu na biyu. Faɗowar narkon azaba a gefen mutane, a inda ba nan ne mahallinsu, wurin zamansu ba, akwai sassauci. To idan Ubangiji ya wa mutane irin wannan, ya ba su dama ne na su yi nazari, su yi zurfin tunani, su sake komawa zuwa ga Allah, su yi imani da shi, su yi riƙo da manzon Allah. Idan Ubangiji bai so su da rahama ba, kai tsaye sai ya sa narkon azaba ta faɗo a kansu, kai tsaye Ubangiji ya lallasa su. Babu dama na wato kome zuwa ga Ubangiji, saboda an riga an hallaka su, an riga an gama da su. Shi yasa Ubangiji na sa faruwan wasu abu ne a doron ƙasa saboda ya zame mana izina, saboda ya zame mana wa'azi, saboda mu ɗauki darussa, saboda mu ɗauki darussa. Amma duk mutumin da ke rayuwa baya ɗaukan darasi ga abin da ke faruwa, akwai girman wauta tattare da shi. Yau misali, idan wata annoba ta addabi duniya, sai ta cika da wasu bata cika da ku ba. Wannan ya ishe ku ɗaukan wa'azi, wannan ya ishe ku kiyaye umarnin Ubangiji, wannan ya ishi mutane kiyaye hanin Ubangiji. Saboda ko shakka babu, wannan abin da ya cika da wa'incan da ba ku ba, wato Ubangiji ya yi wannan ne saboda wato jan kunni, saboda ya kama su. To ko da ba a kama ku ba, idan kuka ga wannan sai ku tuba ku koma zuwa ga Allah. Amma babu mai ɗaukan wannan izina sai masu hankali, masu zurfin tunani. Ya ce wala yazalu allazina kafaru tusibuhum bima sana'u qari'atun aw tahullu qariban min darihim hatta ya'tiya wa'dullah. Haka Ubangiji zai ci gaba da kama mutane da narkon azaba, wasu a diro da narkon azaba a kansu, wasu a saukar da narkon azaba a kewayensu saboda ya zame musu wa'azi. Haka zai ci gaba da wanzuwa hatta ya'tiya wa'dullah. Malamai suka ce har ya zuwa ranar tashin alkiyama, ma'ana har ya zuwa ranar da za a nade ƙasa, har ya zuwa sa'a ta ƙarshe da za a nade ƙasa. Inna Allaha, lalle shi Allah, la yukhliful mi'ad, baya saba alkawarinsa. Alkawari da yayi wa bayi na gidajen aljanna da ya musu tanadi, zai cike musu wannan alkawari. Alkawari da yi wa bayi waɗanda suka ƙangare a rayuwarsu ta duniya na shigar da su a cikin narkon azaba, zai cike musu wannan wa'adi, saboda la yukhliful mi'ad, Ubangiji baya saba alkawari. Shi yasa duk wanda ya aiwatar da alkhairi zai ga alkhairi, wanda ya aiwatar da mummuna zai ga mummuna a gobe alkiyama. Saboda haka dama ta samu, matuƙar muna rayuwa, muna ci gaba da rayuwa a doron ƙasa, dama ta samu na mu tuba mu koma zuwa ga Allah. Dama ta samu na mu yi riƙo da abin da Ubangiji ya so a gare mu. Dama ta samu na mu yi duk abin da Ubangiji ya samu, saboda mu samu kyakkyawar rayuwa, saboda mu samu kyakkyawar rabo a gobe alkiyama. Amma duk mutumin da ya riƙe tafiyar naci akan abin da yake so, wa'azi ba zai daidaitar da shi ba, wa'azi ba zai sa shi daidaituwa ba, Ƙur'ani ba zai sa shi daidaituwa ba, saboda zuciyar nasa babu haske. Ballantana wato ya riƙi kyakkyawar hanya, ballantana ya wa'azantu da Alƙur'ani, ballantana ya wa'azantu da wato hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka yana faruwa ne a duk lokacin da mutum ya fara rayuwa, yana rayuwa baya ɗaukan wa'azi, saboda me? Duban banza da yake yi wa wato wanda ya zo da risala, wanda aka bai wa manzancin ya zo ya isar. Saboda kafiran Maka a daidai lokaci da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya annabtar da manzon Allah, ya turo shi isar da saƙo, sun yi masa duban banza. Wannan daga cikin dalilai da suka sa da dama daga cikin kafiran Makka ba su karɓi saƙon musulunci ba, saboda sun yi wa manzon Allah duban banza. A ganin su, a gabansu aka haife shi, a gabansu aka ɗau cikinsa aka haife shi, a gabansu ya yi yarantansa har ya girma, su suna nan raye. Yaushe yaushensa da zuwa ya ce da su shi annabin Allah ne, yaushe yaushensa da zuwa ya ce ya isar da saƙon Allah zuwa gare su. To kaga akwai reni a cikin wannan. To duk mutumin da ka rena, duk mutumin da ka rena, sai Ubangiji ya nuna maka al'ajabi akan wannan bawan Allah. Da suka rena manzon Allah, sai Ubangiji ya kambama shi, ya ɗaukaka matsayinsa, ya kai shi ga matsayin annabta.
Ya kuma saukar mai da littafi. Su kuma suka kangare, suka yi naci, bai isa ya kira su zuwa ga saƙon Allah ba. Manzon Allah ya ci gaba da isar da saƙonsa har ya zuwa sa'an shi ta ƙarshe na fitansa daga duniya. Masu rabo ire-iren su Abubakar Siddiq radiyallahu anhu wa arda da su Umar, al-khulafa'ur rashidun, suke da rabo, suka yi amanna da manzon Allah, suka shiga musulunci. Sai masu bi musu daga cikin sahabbai, sai masu bi musu, sai masu bi su, masu bi musu, har zuwa sa'a ta ƙarshe na kira da da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A farkon da'awa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riƙi usulubai iri daban-daban na isar da saƙon, amma da yake sun rena shi, ba su karɓi saƙon manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ko da yayi kira, yayi kira, yayi kira, ba su karɓa ba, sai fita sha'aninsu. Shi dai nashi fatar, yana fatan Allah ya shiryar da su. Manzon Allah da ɗai bai taɓa mugun fata ga al'ummarsa ba. Haka ya dinga mana fatan alkhairi har zuwa sa'an shi ta ƙarshe na fita daga duniya. Ga Annabi Ibrahim alaihi salam, shi ma ɗin mutanensa sun rena da sha'aninsa. Shi sa lokacin da ya zo yana kira, mahaifinsa na daga cikin jigo na kafirai da mushrikai, yana daga cikin ‘yan farko waɗanda suka rena sha'aninsa. Shi sa haka ɗin ya kai shi ga rashin imani da annabin Allah, saboda ganin cewa ɗansa ne yaushe-yaushensa, kuma wannan ɗan yaro ƙarami zai zo yana da'awa, yana kiransa zuwa ga musulunci, bai da wannan ba. Sa'annan mutanensa waɗanda ke biye da shi a baya, su ma ɗin suka riƙi wato tafalkin uban nasa, suka rena annabin Allah. Shi sa Ubangiji ya nuna musu girman sha'ani na wannan wato ɗan yaro da suka wato suke kallo. Shi sa Annabi Ibrahim alaihi salam, daga lokacin da ya fara kira suka rena sha'aninsa, farkon abin da yi domin jawo hankalinsu, sai ya je ya samu gumakan nasu, ya kakkarya su, ya faffasa su, sai ya ɗauki wannan makami nasa ya rataya wa babban. Da ya rataya wa babban, sai ya janye. Shine Ubangiji ke cewa faja'alahum juzazan.
فجعلهم جذاذا إلا كبيرا لهم لعلهم إليه يرجعون.
Annabi Ibrahim sai ya rusar da gumakan ƙananan, illa kabiran lahum, sai babban ya rabu da shi. Sai ya ɗauki makamin nasa ya ɗora akan babban, ya ɗora akan babban, saboda mutanen nasa tun daga ubansa da mabiyansa da sauran mushirikan garin gaba ɗaya sun rena da sha'anin Annabi Ibrahim, gani suke yaro ne ƙarami. Sai me?
قالوا من فعل هذا بآلهتنا إنه لمن الظالمين.
Suka ce man fa'ala hada bi alihatina, waye aiwatar da wannan ga gumakan namu, allolinmu, ababen bautanmu, waye musu irin wannan ta'addanci? Innahu lamina zalimin, ko shakka babu, lalle wanda ya aiwatar da wannan na daga cikin azzalimai. Sai mai biyo baya.
قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم.
Nan ne mahalli shahid. Qalu, sai suka ce sami'na fatan yadhkuruhum, mun ji wani matashi, wani ɗan yaro da ba shi a bakin komai da ke ambatansu lokacin da yake wannan mummunan aiki. Yuqalu lahu Ibrahim, wai sunan shi Ibrahima. Kaga akwai reni cikin wannan, sun rena da sha'anin shi. Shi yasa suka ce mun ji wani ɗan yaro wanda ba shi a bakin komai, ana ce da shi Ibrahim, ma'ana shi ya zo ya aiwatar da wannan.
Sai suka ce me?
قالوا فأتوا به على أعين الناس لعلهم يشهدون.
Suka ce to ku taho da wannan ɗan yaro a idanun kowa da kowa, saboda mutane su ba da shaida akan cewa wato takadarin yaro ne. Sun rena da shi, sun rena da sha'aninsa, ba su san cewa annabin Allah ba ne da gaske. Dan ya nuna musu cewa shi annabi ne, amma ba su yi imani ba saboda ganin cewa yaushe yaushen shi da wato abin da girma, yaushe yaushe aka girbe shi. Ka san akwai wani abun ban mamaki, duk wanda yake uba idan ɗansa ya zo tsaya a gabansa, komin gemunsa gani yake yaushe yaushensa. Yau malam a dama na da za a ce mahaifinsa Allah ji kansa da rama yana da rai, idan malam ya tunkare shi zai dunga ji, zai dunga ganin cewa wato ɗan yaron ga haka zai dunga gani, ɗan yaro yanzu yaushe yaushe aka haife shi. Kai a matsayinka na uba, daga lokacin da ɗanka ya tasa har ila yau gani kake yi, nawa so nawa akan samu mutane idan ya zo fiye da ce kana ganin shinga yaro ƙarami ne fa, yaro ne ɗan ƙarami. Saboda me? Uban har ila yau yana mamakin girman yaron. To saboda haka wato idan mutum Allah ya ɗaukaka sha'aninsa, a daina rena shi. Kada ka rena mutum ko kaɗan, duk yanda mutum yake ka bashi girman da Allah ya bashi. Shi yasa wasu zaka ga abin nan suna hasarar rayuwa saboda rashin ganin girman wanda Allah ya girmama. Ubangiji na da hanyoyi iri daban-daban na ɗaukaka sha'anin mutane, ko ya ɗaukaka sha'anin bawansa da ilimi, ko ya ɗaukaka sha'anin bawansa da wadata. Za ka ga wato mutum ɗan matashi Allah ya masa wato arziki, ya wadatar da shi, ga motocin shiga, ga gidaje iri daban-daban, ga tsaban arziki wato a hannu, ga tsabar arziki a banki, yana kai kawo a yanda ya ga dama. To irin wannan darasi ku da kuke ‘yan uwansa idan ba ku gane ba sai ku mai da sha'aninsa ƙasa, kuna ga cewa yaro ne ɗan ƙarami, amma ga shi yana muku girman kai, kuma ba girman kai ba ne. Wato ɗan motsi da yake ya shiga mota ya canza ya yi kaza, sai a dinga ganin cewa wato girman kai ne. Haka zai kai su ga wato su ‘yan uwan nasa, zai kai su ga rashin mutunta shi. To duk abin da mutum ya ƙi a rayuwarsa shine rashin mutunci. Wato shi ya baka girma, kai ka ƙi ka bashi girma ko ka ƙi mutunta shi, sai ya waye gari shi ma ɗin baya mutunta ka, sai ya waye gari baya ganin girman ka, sai ya waye gari wato girman ka faɗuwa je a gabansa, girman ka faɗuwa je a gabansa. To shi yasa wato duk mutumin da ke gabanka za ka yi mu'amala da shi ka girmama sha'aninsa. Rashin girmama sha'anin mutane wallahi zai mai sheka a baya, kuma zai sa kowa da kowa ya gama da ganinka. Ga misali da na ba da akan manzon Allah, ga misali da na ba da akan Annabi Ibrahim alaihi salam. Shi yasa cewa ballillahi al'amru jami'a, dukkan al'amari na ga hannun Allah. Wato Ubangiji idan ya so sai ya girmama sha'aninka. Wato duk mutumin da Allah ya girmama sha'aninsa, naka kawai ka sallamar, wato ka girmama shi yanda Ubangiji ya girmama shi. Mutumin da Allah bai girmama sha'aninsa ba, ya ci gaba da wato kafircinsa, ya ci gaba da rashin shiriyarsa, naka kawai ka yi masa addu'a Allah ya shirye shi. Kana masa addu'a ne mala'iku na yi maka addu'a cewa Allah shiryewa ne, sai ka ga mala'iku sun amsa amin, kai ma ya shirye ka. Ko ka yi masa addu'a su yi maka addu'a su ƙara da ‘ya'yanka da zurriyanka su ma su samu shirya. To saboda haka ba a rena mutane, ba a rena wanda Allah ya ɗaukaka, ba a rena wanda Allah ya ɗaukaka sha'aninsa. Sai Allah ya ci gaba da cewa, wato aya ta ƙarshe daga cikin ayoyin da za mu karanci yake cewa walaqad istuhzi'a bi rusulin min qablik.
ولقد استهزئ برسل من قبلك فأمليت للذين كفروا ثم أخذتهم فكيف كان عقاب.
Walaqad istuhzi'a bi rusulin min qablik. Lalle an yi izgili ga manzanni da suka shuɗe gabaninka ya Rasulullah. Ba kai ne farau ba daga cikin manzannai, ba kai ne farau ba daga cikin annabawa. Annabawa sun shuɗe gabaninka, manzanni sun shuɗe gabaninka. Abinda ya cika da kai a yau ko zai cika da kai a gobe, ya cika da waɗanda suka gabace ka. Ka san mutum idan ana isar da irin wannan saƙo ga mutum, yakan zame masa wato a madadin wato ƙwarin gwiwa ake bashi. To Ubangiji na tasliya ne ga manzon Allah, yana ƙara masa ƙwarin gwiwa. Kafirai duk rashin mutunci da suka yi maka ya Rasulallah, waɗanda suka gabace su daga cikin kafirai sun yi wa manzannai da annabawa da aka turo zuwa gare su. Saboda haka idan sun yi ma, ka samu haƙuri, ka kwantar da hankalinka, ba su ne farau ba, kuma ba a kanka aka fara ba. Shi sa wato saƙo ne da Ubangiji ke isarwa zuwa ga manzon Allah, kuma saƙo ne da ke isa zuwa ga malamai masu yawon da'awa. Da dama daga cikin malamai masu yawon da'awa za su fita da'awa, su je a wani wurin a hana su da'awa, su je a wani wuri a jefe su, su je a wani wuri wato a hana su makwanci, a hana su wato walwala da jin daɗi. To duk abin da ya cika da kai ya cika da manzon Allah, duk abin da ya cika da manzon Allah ya cika da annabawa da suka gabace shi. Kai da ka ɗauko takon annabawa, ya kamata ka yi haƙuri yadda su ma suka yi haƙuri da mutanensu. Mutanen da aka turo ka zuwa gare su, idan kai mai wa'azi ne da harshen Hausa, Hausawa idan suka yi maka ba daidai ba ka yi haƙuri. Kai mai wa'azi ne da harshen Zabarmanci, Zabarmawa idan suka yi ma wato ba daidai ba ka yi haƙuri da su. Kai ba Fulatani ne, idan Fulani suka yi ma ba daidai ba ka yi haƙuri da su. To da haka za ka ci nasara a cikin da'awarka kamar yadda annabawa da suka gabaci manzon Allah suka ci nasara a cikin da'awarsu. Da haka za ka ci nasara a cikin da'awarka kamar yadda manzon Allah ya ci nasara a cikin da'awarsa. Manzon Allah an yi masa ba daidai ba, an rena shi, an yi masa dukkan abin da wato hankalinka ke iya wato abin hankalinka ke iya hanga da abin da hankalinka baya hanga. Manzon Allah jifa an yi masa jifa. Manzon Allah hatta haƙoransa sai da aka fasa masa turame. Amma duk da haka manzon Allah bai roƙi Allah a narkar da wa'annan mutane ba, yayi haƙuri da su. Wa addacin nasara a ƙarshe shine manzon Allah. Nasarar da manzon Allah ya ci shi ya kawo mana wato walwala da samun nasara a cikin da'awar da dukkan mai da'awa ke yi a doron ƙasa a yau. Da manzon Allah bai ci nasara ba, kai mai wa'azi ba yanda za a yi ka ci nasara. To duk wanda ke son cin nasara sai ya bi takun manzon Allah. Sai ya bi takun manzon Allah. Kuna tunawa da gajerar sura a cikin Alƙur'ani gaba ɗaya. Kafirai suka zo suka samu manzon Allah, suka nema ya daina da'awar nan, ya daina. Duk abin da yake so za su yi masa. Duk abin da yake so, in arziki yake so, za su yi wato baran kala-kala a taro arziki, wato a azurtar da shi ya kasance shi ne mafi arziki wato a birnin Makka. Manzo Allah ce a'a. Suka ce in aure yake so za su je su nemo wato Ummul Jamal, wadda tafi kowa kyau a zamanin nasu, su aura mai saboda yayi shiru ya daina da'awar. Za su je su nemo miss a birnin Makka a zo a aura mai. Manzo Allah ce a'a, baya so. Suka ce to in dai rigiman da yake yi neman sarauta yake yi, wato za su bashi. Manzo Allah ce duk ba nan ba.
Sai suka wato fake gefe suka ce to a rabu da shi kawai. Ai ƴaƴan nasa nawa ne? Ƴaƴa bakwai ne kawai da Allah ya bashi. Mazan ma duk baki ɗaya sun mutu, sauran matan. Idan ya mutu shikenan an huta da shi, an huta da da'awarsa. Suka fara wato yaɗa wannan a tsakaninsu da junansu cewa a rabu da shi kawai ya dinga da'awar. Idan ya mutu da'awarsa ta tsaya a nan wurin. To kaga har ila yau akwai reni a cikin da'awar nasa. Ma'ana akwai reni da suke yi ma da'awar manzon Allah. To shine Ubangiji ya so ya nuna musu cewa lillahi al'amru jami'a, dukkan al'amari na ga Allah. Mai Ubangiji yayi? Ubangiji ya sa ‘'ya'yan nasa da suka gama rasuwa, wato dukkansu baki ɗaya sun rasu, ɗaya ce daga cikin ‘ya'yansa mata ta ga ƙarshen manzan Allah. Shine Ubangiji ke cewa inna a'tainaka al-kautsar.
إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر.
Ubangiji ya tunkari manzansa ga dangana yake cewa da shi, lalle mu mun yi maka alkhairi mai yawa ya Rasulallah, mun yi maka alkhairi mai yawa, saboda haka ka fita sha'anin wa'annan kafirai da mushrikai, ka tunkari ibadar sallah ga dangadan, fasalli li rabbika wanhar, ka tunkari ibadar sallah ga dangadan, ka yi sallah don Allah, ka tsarkake zuciyarka, ibadar da za ka yi ka yi don Allah, ibadar sallah ka yi don Allah, ibadar yanka ka yi don Allah, ibadan sukar raƙumi ka yi don Allah. Inna shani'aka huwal abtar. Masu yi maka izgili, masu yaɗawa da ce, masu yaɗa cewa wato idan ka mutu shikenan da'awarka shikenan ya ƙare, to su ne masu yankinkin baya. Ƙarshen su za a gani ba ƙarshen ka ba. Don girman Allah, yau wa ya taɓa ɗaukan istuwar na Abu Jahal ya karanta wai don ya samu lada? Ko ɗaliban ilimi ba sa son wato istuwar na wato na Abu Jahal da Abu Lahabi da sauran kafiran Makka su ce za su karanci istuwarin wa'annan su domin samun lada. Istuwarin wa suke karantawa? Istuwarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan su ne masu yankinkin baya. Ubangiji ya sa bayan mutuwansu sun bar 'ya'ya da jikoki da mutane ke gadaran cewa da haka wato za a jima ana tunawa da su. To an tuna da sun, an manta da su. Manzon Allah da yake 'ya'yansa gaba ɗaya mazan sun mutu sun bar shi. Fatima ita ce ta ƙarshe, ita ma ta rasu, amma har ila yau ana tunawa da manzon Allah, har ila yau ana kare wa manzon Allah mutuncinsa, kuma za a ci gaba da kare mutuncin manzon Allah har ya zuwa wato ranar ƙarshe. Saboda haka Allah ya saƙa wa manzon Allah da alkhairi kuma ya masa sakayya da gidan aljanna. Mu kuma da muka yi imani da shi, muka bi takunsa, Allah ya mana sakayya. Duka duka da haka muka zo ƙarshen karatunmu na yau, kuma a nan karatunmu na tafsiri je tsaya na Ramadan. Abinda muka karanci na daidai Allah karɓa mana ya sanya mana a mizani, inda muka yi kuskure kuma Allah gafarce mu. Za mu ba da lasfika zuwa ga manyan kwamite na abin nan wa'azi.